Sannan kuma bayan ka inganta imaninka, to sai kuma ka gyara, wato ka san abin da zai gyara farilla aini. Abin da a fardu aini, abin da wani bai yi maka, kamar irin sanin hukumce hukumcin sallah, dole na don wani bai yi maka sallah duk a saitakka. Sa'annan sanin hukumce hukumcin tsarki, shi ma wani bai yi maka tsarki, dole na ka san yadda aka tsarkin nan. Hakanan sanin hukumce hukumcin azumi, dole na ka san su don mi? Don wani bai taya maka azumi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi samim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin azim. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu a cikin wannan kafa za mu dinga karatun wannan littafi mai albarka na Mukhtasarul Ahadari, wanda ba ɓoyayyen littafi ne ba a wannan ƙasa, kuma in ce a duniyar ilimi baki ɗaya. Littafi ne mai albarka wanda an bauta ma Allah da yawa da wannan littafi, sa'annan an karance shi daidai gwargwado, Allah ya sanya mishi ƙabuli da karɓuwa. To duba da irin yanayi na matasanmu da mata da sauran waɗanda ke buƙatar sanin addini daidai gwargwado na ƙasa-ƙasa, mun ga dacewa ya kamata mu ɗan dinga kawo karatun wannan littafi na Mukhtasarul Akhdari duk lokaci bayan lokaci. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagora. Amma kafin shiga cikin karatun wannan littafi, kamar da ni ambata, wannan littafi na Ahadari littafi ne mai albarka, amma da dama daga cikin malamai sun sharhanci wannan littafi, kamar wani babban malami da ake ce ma Sheikh Salih Abdulsami Al'abi Al-Azhari, wanda ya sharhin Athamaru Dani, sharhin Risala. To ya sharhanci wannan littafi, ya sanya mishi suna Hidayatul Muta'abbid Salik Sharhu Muhtasar Al-Ahdari fi Mazhab al-Imam Malik. Haka zalik yana da sharhi mai suna Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furudul Ayan, wanda wani babban malami da ake ce ma Abu Muhammad Abdul Latif Al-Mirdasi Aljazairi ya wallafa. To babu shakka da littafi ne mai matukan muhimmanci wanda yana koyar da tsarki da sallah. Da farko ne kuma ya dan gabatar da wasu abubuwa muhimmai, abin da ya shahi tsarkin zuciya ma kafin shiga sallah din, ko kuma umuman abin da ya shahi irin ƙarya, giba da sauransu, ya yi tambihi a kansu, sannan ya ci gaba da abin da an maudu'in littafin. Wanda ya rubuta wannan littafi sunan shi Abdurrahman, amma ne mai alkunya da Abu Zaid. Mutumin Aljazair ne, wato Algeria kenan, kuma yana karantarwa ta mazhabin Malikiya. An yi shi a ƙarni na 10 na hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya rasu a ƙarni na 10 na hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin an haife shi a shekarar 918, ya rasu a shekarar 983 na hijira, wanda ya daidai da 1512 ga haihuwa kenan, ga rasuwa kuma 1575, wanda idan mun ka duba za mu ga cewa kenan ya rayu shekara 63 rayuwar shi ta duniya. To babban malami na, Allah ya mishi albarka, ya rasu a wani gari da ake ce Ma'azzab ko kuma wani ƙauye. Zawiyar sa da kabarinsa suna nan a wannan wuri. Babban malami ne wanda ya yaƙi bid'o'i da alkhurafat, ƙaryace-ƙaryace, kuma ya taimaki sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wannan littafi ɗaya yake da shi ba, akwai ilmoma da yawa waɗanda ya ƙware da su, kamar ilmul hai'a, wanda an ce ma ya sanin wannan ilimi. Ya littafi da aka ce ma As-Siraj fil Hai'a. Sa'annan ya littafi da ake ce ma Azharul Matalif, wannan ya yi shi ne akan ilimin agogo, amma irin na daɗin na wanda ake yi. Haka zalika masani ne a ɓangaren ilimin tauhidi, har ya sharhin As-Sughra ta Sunusi, wadda aka yi sani da Ummul Barahin. Haka nan masani ilmul mantiq na shi ya rubuta littafin As-Sullam da ilmul balaga ma, aka littafin shi da ake yawan karatu, Al-Jawharul Maknun fi Salasati Funun. A taƙaice dai babban malami na wanda ba da gudunmawa ga duniyar ilimi da kuma a duniyar addinin Musulunci. To za mu fara wannan littafi a taƙaice, in mun ka karanta nassin sai kuma mu dawo mu biyo da sharhi. Malla ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, na fara da sunan Allah, Arrahmani, mai gaman makyauta nan duniya, Arrahimi, mai kyauta keɓe gobe lahira.
Alhamdu, dukkan godiya, lillahi, ta tabbatar ma Allah, rabbil alamin, ubangijin talikai. Wassalatu, jinƙai, wassalamu, da aminci, ala sayyidina, su tabbata bisa ga shugabanmu, Muhammad, annabi Muhammad, khatamin nabiyina, cikon annabawa, wa imamil mursalina, shugaban manzanni. Awwal, harkon, ma yajibu, abin da ke wajaba, alal mukallafi, bisa ga dukkan baligi mai hankali, tashihu, shine ingantar da imanihi, imani ne. Summa ma'arifatu, sannan sanin, ma yuslihu, abin da shike gyara, farda ainihi, farilla ainihi ne, bihi, da shi, ka ahkami salati, tamka hukumce hukumcin sallah, wa ɗaharati, da tsarki, wa siyami, da azumi. Kal'ada in za a fara littafi bisa ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akan fara da bismillah. Kuma nan mallam ya fara da bismillah saboda dukkanin rubuce-rubucen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da hudubobinsa yakan sa a rubuta bismillah. Kuma akwai hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa: "Kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bilhamdillahi fa huwa abtar." Duk wani al'amari mai muhimmanci wanda ba a fara a cikinsa da gode ma Allah ba, ga wata riwaya ambaton Allah, ga wata riwaya zikirin Allah, to fa huwa ajdam, wannan mai katsatsa albarka ne, naqisun wa qalilul baraka. Ga wata riwaya fa huwa abtar, ga wata riwaya fa huwa ajzam. Don haka malamai ke fara wato littattafansu da sunan Allah, wato bismillahir rahmanir rahim, sannan kuma su biyo da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama bayan gode ma Allah. Sannan mallam ya ce: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Dukkan godiya ta tabbatar ma Allah ubangijin talikai. Wato duk wani abu da ake ce ma alamu, duk abin da ba Allah ba sunan shi al'alam. To godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, shi ya talice kowa, shi ya talice komi. Kullu ma siwa Allah shine al'alam, duk abin da ba Allah ba shine al'alam. To kasancewa annabi sallallahu alaihi wasallama shine wasiɗa tsakanin Allah da bayi ne ga dukkanin ni'imomin da ke zuwa daga Allah subhanahu wata'ala, musamman a ɓangaren shari'ar musulunci. Sai mallam biyonta da salati da salami ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce: "Wassalatu, jinƙai, wassalamu, da aminci, ala sayyidina, su tabbata bisa ga shugabanmu." To wannan lafazi na as-salatu da assalam, fassara shi shine jinƙai da aminci. Duk da wasu kana jin suna cewa tsira da aminci, wanda idan an ka diba wannan fassara ba ta hau ba, saboda assalam shi zai ɗaukan ma'anar tsira da aminci gaba ɗaya, domin ma'anar assalam a larabci yana kuma ma al'aman wa tahiyya, aminci da gaisuwa. To shi kuma as-sala, malamai sun ce ma'ana ti ar-rahama, da dama daga cikin malamai sun haɗi haka. In daga Allah ne yana da ma'anar ar-rahama, in daga mala'iku ne yana da ma'anar al-istighfar, in daga 'yan adam ne yana da ma'anar addu'a. Duk da wasu malaman kuma suna ganin cewa idan an ka ce as-salatu, salati, to yana nuhin kirari da yabo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka ce Allah ya salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato kana roƙon Allah shi yabo da kirari wato ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan Malam Abul Aliya ya tayi akan wannan, kuma ya ce duk masu fassara salati da ma'anar rahama, to wannan yana da rauni. Abin da ke raunanar da shi kuma haɗin Allah a cikin Suratul Baqara: "Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma." Ula'ika, waɗancaninka, alaihim salawatun min rabbihim, jinƙanci jinƙance sun tabbata gare su daga ubangijinsu, wa rahamatun, da kuma wasu jinƙanci jinƙanci. Idan an kai wannan fassara, kaga rahama na biyu ya ƙarfafa fassarar salawatu na farko kenan. Kaga maganar ta zama kamar guda, sai ya zama ma'anarta ula'ika alaihim rahmatu min rabbihim wa rahama. To sai ya ce abin da dai an ma'ana ula'ika alaihim salawatu, waɗancaninka kirari da yabo ya tabbata gare su, min rabbihim, daga ubangijinsu. Don abin da asali ga magana shine ta'asisi, aslantawa. Sannan kuma atafi yana gwadin mugayara. Idan an kai atafi, to yana gwadin nabin ba na ɗayan ba ne. Don haka kenan muna iya cewa as-salatu, kirari da yabo, wassalamu, da aminci, ala sayyidina, su tabbata bisa ga shugabanmu Muhammadu, annabi Muhammadu, khatamin nabiyina, cikon annaba. Ana ce khatamun nabiyina, kuma ana ce hatimun nabiyyin, wa imamul mursalin, shugaban manzanni. To kasancewar shi salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama wato wasila ne zuwa ga karɓar addu'a, kuma duk abin da za a farawa ana son a fara shi da salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda wani malami ke cewa: "Bihi yuhtamu dhikrul jamilu wa yubda'u." Da shi ake fara duk wani ambato mai kyawu, kuma da shi ake cika duk wani ambato mai kyawu. Zaka ga malamai da dama sun fara da salati ga al'amuransu kuma sun ruhe da salati. Haka zalika in za ka addu'a ana son ka fara da salati, ka ruhe da salati.
Saboda shi salati Allah na karɓa ta kai tsaye. To idan addu'a ka ta tashi tsakanin salatoci guda biyu, to insha Allah Allah zai karɓe ta. Allah cikin karimcinsa ba zai tsantsame addu'a ka kawai ya karɓi salati ba. To wani ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana addu'a cikin sallar shi, bai yi salati ga annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ajila hadha, wannan mutumin yayi gaugawa, yayi sauri." Sai ya kira shi ya ce: "Idza salla ahadukum falyabda bi tahmidillahi wa thana'i alaihi." Idan ɗayan ku yayi sallah, to shi fara da gode ma Allah da kuma kirari ga Allah. Summa li yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, summa li yaɗu bima sha'a. Sannan shi addu'a, shi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, shi addu'a da abin da ya so. To saboda haka ne malamai ke fara, shi ma malam ya bi uslubin na malamai, wato gode ma Allah da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama farko, sannan a shiga magana da za a shiga. To sai mallam fara da wani abu mai muhimmanci, yace: "Awwalu ma yajibu alal mukallaf", farkon abin da ke wajiba bisa ga dukkan baligi mai hankali. Idan an ce al-mukallaf, daga kallafahu na taklifan, amarahu bima yashqu alaihi fa huwa mukallaf. Wato ya kallafa mishi, in an ce ya kallafa mishi abu, ya hore shi da abin da adda nauyi gare shi ko abin da adda wahala gare shi. To amma ba kowane mutum an mukallaf ba, sai al'aqilu albaligu, mai hankali kuma wanda ya balaga. Kenan yaro ƙarami ba mukallafi ba ne, mahaukaci ba mukallafi ba ne. Wasu na ƙara su ce a ɗa'i'u, mai ɗa'a. To duk wanda a wannan matakin baligi mai hankali, to abinda a farkon wajibi gare shi, wanda awwalul wajibati, shine tashihu imani, shi inganta imani, wato shi ƙuduri a cikin zuciya te, ƙuduri wanda wani kokonto bai garwayuwa da shi ko wani shakku, ya yadda da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da manzannin Allah da ranar lahira da ƙaddara ta khairi da ta sharri. To haka ake so ga kowane mutum. Al'iman a lugha ana nuna at-tasdiq, gasgantawa. To waɗanga abubuwan da mun ka ambata su ake so ka gasganta. Wannan ma'ana ce ta lugha kenan, don su malaman shari'a musulunci suna fassara shi da abu uku, ba mujarradin ɗai gasgantawa ba. Suna cewa tasdiqun bil janan wa iqrarun bil lisan wa amalun bil arkan. Wato gasgantawa da zuciyarka, sannan ka furta da halshenka, kuma ka aikata a aikace da gabanka. To idan ka yi haka, to ka zama cikakken mumini kenan. Ko da ka furta baka ƙudurta cikin zuciya ba, ko ka ƙudurta cikin zuciya baka furta ba, to a istilahi na malamai ba a kiran ka wato mai imani. Dole sai an samu cika waɗannan sharuɗa guda biyu. Kuma ana kiran waɗannan wato rukunan imani, wanda Allah ya nemi mu don imani da waɗannan abubuwa da muka ambata cikin Alƙur'ani, a cikin haɗi ne cikin Suratul Nisa'i: "Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida." Kaga duk waɗannan abubuwa Allah ya ambace su: imani da Allah, imani da manzon Allah, da littattafan Allah, al-kutubus samawiyya, sannan da musamman shi Alƙur'ani, sannan kuma a yi imani da mala'iku da sauran manzanni da ita ranar lahira. To a cikin hadisi manzon Allah ya ambata a cikin hadisin Jibril, hadisin na wanda Jibril ya zo ya sanar da mutane addinin su, da ya tambaye shi ya ce mai: "Mal iman, menene imani?" Ya ce: "An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairihi wa sharrihi." Abinda imani, kai imani da Allah, ka ba da gaskiya gare shi, da mala'iku ne, da littattafai ne, da manzanni ne, da ranar lahira. Sannan kai imani da kaddara ta khairi da ta sharri, ta daɗi da ta ciwo, duka sun fito ga Allah. Kada wani sharri ya same ka kace wani yayi ma, kada wani khairi ya same ka kace wani ma, dukkaninsu daga Allah, sai dai mutum ya zama sababi kawai. To waɗannan su abin da malam ya fara kawo muna, wato ka fara inganta imaninka. To bayan inganta imani, summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi ka ahkamis salati wat taharati was siyam. Sannan kuma bayan ka inganta imaninka, to sai kuma ka gyara, wato ka san abin da zai gyara farilla aini. Abin da a fardu aini, abin da wani bai yi maka, kamar irin sanin hukumce hukumcin sallah, dole na, don wani bai yi maka sallah duk a saitakka. Sa'annan sanin hukumce hukumcin tsarki, shi ma wani bai yi maka tsarki, dole na ka san yadda aka tsarkin nan. Hakanan sanin hukumce hukumcin azumi, dole na ka san su, don mi? Don wani bai taya maka azumi. To wannan shi aka ce ma farlu aini.
Sallah tana da farilloli, tana da sunnoni, kuma tana da mustahabbai. To dole na ka san abin da a farillar sallah, ka san sunnarta, ka san mustahabbinta. Ba ta inganta sai an san farilla, sannan kuma ba ta cika sai akwai sunnar da sai an santa an aiwatar sheta, sannan kuma akwai mustahabbin da sai an san shi an aiwatar da shi sannan ta ka kammala. To haka nan tana da zantuka, tana da ayyuka, kuma tana da abin da ba zance ba, ba ƙauli ba. Wannan shi malami Ahadari bai kawo shi ba, amma akwai littafi na Sheikh Dan Ishaq wanda ake ce Sulamul Hudati, wanda Malam Ishaqa ya kawo duk waɗannan, ya rarraba su, ya ce akwai abin da a sunna, wato cikin abin da akwai abin da a ƙauli cikin sallah, akwai abin da a aiki, akwai abin da ba ƙauli ba, ba aiki ba. Wannan littafi Allah ya bani dama na waƙe shi a cikin baiti 370. هذا رأيت سلم الهداة محتويا مسائل الصلاة ألفه العلامة الإسحاقي. To wannan dai ya kawo cewa inna salata kullaha aqsamu salasatun ma ba'daha maramu qawlun wa fi'lun summa ma siyahuma ay la bi fi'lin la bi qawlin fabhama. To wannan game da abin da ya shahi wa wato sanin hukumce hukumcen sallah da tsarki da azumi. Don haka za mu takaita a wannan karatu a wannan wurin, sai dai idan Allah ya kai mu wani lokaci. Da fata abin da mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah ka yafe ka shahe cikin zukatanmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.